Haka nasihar da muke muku, don Allah mata, ku zama nagartattu irin abin da Allah ya koya mana a cikin Alƙur'ani. Tun kafin ki yi aure, ki yi ƙoƙarin koyi da iyalan Arrajulu Salih wanda Allah ya turo Annabi Musa alaihi salam ya ganta har ya ji sha'awar ya aure ta, saboda ta tashi da irin tarbiyyar da ta dace da idan annabi zai ci nasara a babban aikin da za a tura shi har ya zama cikin ulul azmi minar rusul, sai irin wannan matar kadai. Sai aka samu tun tana budurwa, faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya. Matar da tun daga tana budurwa idan ka ganta ka san da cewa wannan akwai alamar tarbiyya da kunya ta addini. Fita za ta yi, amma kuma za ta je ta haɗu da saurayi ko samari, amma tun daga tafiyarta, tun da mafi zahirin hanyar da shaidan ya fi bi shine mace a zahirinta ko ba ta yi magana ba za ta iya isar da saƙon mai take nufi, ko ita 'yar aiken shaidan ce ko kuma 'yar aike ce ta Allah. Tun daga tafiyarta za ka gane. Sai Allah ce wannan ba 'yar aiken shaidan ba ce. Tamshi ala istihya, tana tafiya a cikin kunya da nutsuwa da kamala irin yadda ya kamata a ga mata musulma.